Gaya musu magana Allah, kowa ya ji halin da yake ciki. Saboda haka ya ce duk inda wani mabiyin Ƙur'ani yake, ya kamata a haɗu da shi a tattauna, a yi magana. Duk wanda zai ma Allah aiki, lokaci ya yi ya zo ya yi wa Allah aiki. Duk wani mutum da ke duniya, tun da Allah ya halicce shi, sai dai in shi ya ƙi, wannan aikin yana kai shi. Domin shi Ƙur'ani ba wai lallai mai sallah ko mara sallah ba. Wa yunzira allazina qalu ittakhadha
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Ka ji abin da Qur'ani ya ce: wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. Kiristoci ma Allah ce ɗauki Qur'ani ji ka gaya musu. Maguzawa, ɗauki Qur'ani ji ka gaya musu. Kowane mutum a je a gaya masa Qur'ani, wanda ya yada to an dai fita haƙƙinsa, an gaya mashi. Muka ce to kowane mutum shirye muke mu yi mu'amala da shi, mu yi aiki tare da shi, a jawo mutane a nuna masu magana Allah. Ko me kake so ka yi, sai ana zaune lafiya za ka samu damar yi. A batta kai malami ne, kana so ka yi karatu, kai karatun addini kake so a yi. Idan ba a zaune lafiya, yaushe za ka yi shi? Kai kuɗi kake so ka nema, ɗan kasuwa ne, ba a zaune lafiya, ya za ka nemi kuɗi? Kai mai mulki ne, kana so ka yi mulki, ba a zaune lafiya, ga ya man yadda za ka yi mulki. Kai talaka ne, yawo kake so ka yi na tantiran gari, ka kewaya yadda kake so. Kai zandikin talaka ne, so kake ka kewaya kawai ka je kaya. Ana zaune lafiya za ka yi koko ba a zaune lafiya? Ana zaune lafiya. To ashe zaman lafiya yana ina? Kuma ga yana cikin Qur'ani, amma an tafi neman shi wani wuri. A hadisi sai suka ce duk mutumin da ya musulunta sai ya fasa musulunci, a kashe shi. Sai aka ce bayan wannan, wanda ya ƙi musulunta shi ma, wanda ba musulmi ba ne, shi ma a kashe shi sai ya zo ya musulunta. To ina Allah ya faɗi wannan? Allah ce mai la ikraha ne.
لا إكراه في الدين.
Babu tilas cikin addini. Kasawa ake a tallata, a yi bayani. Wanda ke da rabo ya ɗauka, wanda bai da rabo ya rage nashi. In an je lahira za a auna naka daban, a auna nashi daban. Kuma wajibi da Ƙur'anin nan, yan uwa, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana arziki a ƙasar Najeriya. Ƙasar Najeriya an ansa kiran Ƙur'ani, kuma an ga aikin da Ƙur'ani ya yanzu mabiya Alƙur'ani, ka kalle mu, tun da muke abin Ƙur'ani ba mu taɓa zuwa muka kai ƙarar wani mai addini ba. Amma mu an kai ƙarar mu ya fi so nawa? An ɗaure mu ya fi so nawa? An kori mutane daga wani mu, an ce su ba sauraron mu ya fi so nawa? Amma da yake nan gaskiyan take, ana koran mutanen, ana ba su tsoro, ana musu sharrin, ana mana ƙarya, ana cewa kaza, su kuma mutanen kamar cewa ake ku taho. Nan za ka gane Allah shi ke wannan aikin. Muka ce to shirye muke, duk wanda zai ma addini aiki, ga fili ga mai doki. Ka ce Ƙur'ani, muna tare da kai, sai dai in kai ɗan fatawa ne, sai dai in kai ɗan fatawa ne. In fatawa kake yi, ba ma tare kuwa har abada, har abadan duniya ba ma tare. Domin da a baka ɗan fatawa guda ɗaya a ce kai mai wa'azi ya gane, gara a tara ma lokacin gamin ta maguzawa duka ba su sallah, a ce sai ka musu da su. Yo ai su ba su sani ba, ba su san alif ba, ba su san ba, ba su san sin ba, ba su san alif da lam haƙuri ba. Sai Allah ya ce to kaifa yahdillahu qauman kafaru.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
To shi da kanshi Allah ke mamaki ta kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Saboda haka wanda ya san gaskiya ya fahimce ta, bayan ya santa komi da komi, ciki da bai, sai ya zo ya ƙita, ya ma san aya, ya san Qur'ani, zai ce ma aya ta kaza, sura ta kaza, aya ita ce, sura ma ita ce, matsare wajen fasara ne. Saboda haka baka da rana, ba wani bayani za ka yi mashi. To duk wanda zai zo ya bi Alƙur'ani, Ƙur'ani a yadda yake, ya zo ya jira ya bi Ƙur'ani.
Kar a samu ga yadda.